Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa Majalisar Wakilan Najeriya za ta gudanar da bincike akan abin da ya haddasa tsayawar wani jirgin ƙasa ɗauke da fasinjoji a dokar daji. Haka kuma rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Neja ta tabbatar da mutuwar jami'an tsaro akalla bakwai haɗa da wani DPO. Za kuma ku ji cewa hukumar zaɓe ta INEC ta ce za ta halarci babban taron jam'iyyar APC idan Mai Mala Buni ya dawo kan mukamin shi. A ɓangaren labaranmu na ƙetare kuwa, hare-haren Rasha sun yi sanadin mutuwar yara 97 a Ukraine a cewar Zelensky. A ɓangaren labarin wasanni, Okagbare na gab da rasa damar ɗaukaka ƙara kan haramta mata wasanni. Dukkanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su dake dake, sunana Nasiba Adam Idris. Majalisar Wakilan Najeriya ta ce za a gudanar da bincike kan abin da ya haddasa tsayawa wani jirgin ƙasa ɗauke da fasinjoji a dokar daji. A makon nan ne dai aka yi ta yaɗa hotuna a shafukan intanet da ke nuna wani jirgin ƙasa ya tsaya akan hanyar Legas zuwa Ibadan, ga kuma fasinjoji sun yi cirko-cirko ana ƙoƙarin zuba mai. Hukumar kula da jiragen ƙasa dai ta ce mai ne ya ƙare wa jirgin, sai dai 'yan majalisar wakilai sun ce rashin iya aiki ne sa hakan ya faru tun farko. Honorable Abubakar Yunus, wanda ɗan majalisar wakilan Najeriya ne, ya bayyana cewa sakamakon kuɗaɗen da aka kashe kuma har aka ciyo basukan maƙudan kuɗaɗe don ganin an inganta sufurin jiragen ƙasa, bai kamata a ce cikin shekaru ƙalilan an soma samun irin waɗannan matsaloli ba. Ya bayyana cewa ana sa ran kwamitin da zai gudanar da bincike kan wannan lamari zai kammala binciken cikin mako 2 idan zai gabatar da rahoto. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Neja ta tabbatar da mutuwar jami'an tsaro akalla bakwai, ciki har da baturen 'yan sandan da ke kula da yankin Nasko a ƙaramar hukumar Magama. Kakakin 'yan sanda a jihar ta Neja, DCP Wasiu Abiodun, ya ce jami'an tsaron da suka rasa rayukansu yayin fafata da 'yan bindigar sun hada da 'yan sanda biyu, 'yan vigilante huɗu, sai kuma baturen 'yan sandan yankin Nasko. Bayanai sun ce an yi musayar wuta tsakanin jami'an tsaron da 'yan ta'adda ne da tsakar ranar Talatar nan bayan da 'yan bindigar suka yi yunkurin kai mummunan hari a garin Nasko. Neja da ke yankin arewa maso tsakiyar Najeriya na daga cikin jihohin ƙasar masu fama da hare-haren 'yan bindiga waɗanda gwamnati ta yi shelar bayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Baya ga barazanar ta 'yan fashin daji ko barayin shanu da ke kisa da satar mutane domin kuɗin fansa, Neja na fuskantar barazanar wani tsagi na mayaƙan Boko Haram da rahotanni suka ce sun yi kaka gida a wasu yankunan jihar. Hukumar gudanar da zaɓen ƙasa wato INEC ta tabbatar da cewa za ta halarci taron majalisar zartarwar jam'iyyar APC da za a yi gobe a ranar Alhamis 17 ga watan Maris shekarar 2022. Hukumar ta ce za ta halarta ne idan APC ta sake aiki da wasiƙa ɗauke da rattafa hannun shugabanta Mai Mala Buni da sakatare John James Apandu Hehe. Wannan ya biyo bayan komawar gwamna Mai Mala Buni mulki na APC kuma mabiyansa sun ƙwace hedkwatar jam'iyyar. An rawaito cewa Mai Mala Buni zai jagoranci taron majalisar zartarwar ta yanar gizo saboda baya Najeriya yanzu, kuma shugaba Buhari ma zai yi sharhi daga London. Rahoton ya kara da cewa kwamishinan yaɗa labaran INEC Festus Okoye ya ce idan APC ta aike musu da wata wasiƙa ɗauke da sa hannun Mai Mala Buni da sakatare Aponde Hehe, za su halarci zaman. Wani rahoto ya bayyana irin wahalar wutar lantarkin da ake fama da ita yanzu a faɗin Najeriya. Abin da aka fahimta shine har a fadar shugaban ƙasa wato Aso Rock Villa ana fuskantar wannan rashin wuta da ya dabaibaye kusan ko ina a ƙasar. A daidai lokacin da ake fama da wannan matsala, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari bayan nan yana can ƙasar waje. Don kwanakin baya ne dai ya je ganin likita a ƙasar Birtaniya. Wata majiya ta sanar da cewa da na'urorin bada wutar lantarki ake amfani har a gidan gwamnatin Najeriya, musamman ma a 'yan kwanakin bayan nan. Kuma yadda majiyar ta shaida, ma'aikatan Julius Berger ne suke samar da man da ake amfani da shi a na'urorin. Yanzu haka akwai karanci da tsadar man inji.
Sanata Aishatu Dahir Ahmad, wanda aka fi sani da Binani, ta bayyana shirinta na neman takarar kujerar gwamna a zaɓe mai zuwa. Jaridar Daily Trust ta fitar da rahoto a ranar Laraba 16 ga watan Maris ɗin shekarar nan inda aka ji Aishatu Dahir Ahmed tana harin. Sanata Aishatu Ahmad ta sanar da duniya hakan ne ranar Talata a lokacin da ta ziyarci sakatariyar jam'iyyar APC a birnin Yola, jihar Adamawa, inda sanatar ta Adamawa ta tsakiya ta yi wa 'ya'yan jam'iyyar hamayya alkawari cewa idan ta lashe zaɓen gwamna a shekarar 2023 za ta kawo sauyi Adamawa. Aisha Dahir Ahmad ta koka a game da halin da jihar Adamawa take ciki duk da irin arzikinta. Kamar yadda rahoton ya bayyana, Sanata Dahir Ahmad ta ce za ta yi aiki dare da rana wajen ganin abubuwa sun sake zani idan ta yi nasara ta zama gwamna. To kuma a ɓangaren labarin ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce zuwa yanzu yara ƙanana kimanin miliyan 1.400 ne suka tsere daga Ukraine tun bayan da Rasha ta ƙaddamar da yaƙi kan ƙasar da Rasha ta yi a ranar 24 ga watan Fabrairu. Sabon rahoton da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato IOM ta fitar a wannan Talata nuna cewar fiye da mutane miliyan 3 ne suka tsere daga Ukraine, kuma kusan rabin su ƙananan yara ne. Kakakin hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF, James Elder, ya shaida manema labarai a birnin Geneva cewa a kowace rana cikin kwanaki 20 da suka wuce a Ukraine fiye da yara 70,000 ne ke zama 'yan gudun hijira. A taƙaice dai ƙididdiga ta nuna cewar yaro ɗaya ke zama ɗan gudun hijira duk bayan daƙiƙa ɗaya. Elder ya kuma jaddada cewa yaƙin na Rasha da Ukraine na ci gaba da kasancewa tare da munana, inda yake munana yanayi da dubban miliyoyin mutane ke rayuwa ta hanyar tagayyara su, tashin hankalin da rabon da ga irin satin yaƙin duniya na biyu. To kuma sai a ɓangaren labarin wasanni, inda aka ji mai yiwuwa fitacciyar 'yar tseren gudu ta Najeriya Blessing Okagbare ba za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin dakatar da ita daga wasanni na tsawon shekaru 10 da hukumar kula da tantance nagartar 'yan wasan motsa jiki wato AIU ta yi mata ba, kan amfani da haramtattun ƙwayoyi masu ƙara kuzari. A ranar 18 ga Fabrairu aka dakatar da Okagbare saboda saba dokokin hana shan ƙwayoyin ƙara kuzari, abin da ya sanya aka dakatar da ita daga shiga wasanni tsawon shekara 5 bayan gwajin da aka yi mata ranar 19 ga watan Yuli na shekarar 2020. Haramcin ƙarin shekaru 5 na wasanni kuma ya hau kan 'yar tseren Najeriya ne saboda samunta da laifin ƙin ba da haɗin kai ga masu bincike. Cikin wani saƙo da ta wallafa a shafinta na sada zumunta, Okagbare ta ce lauyoyinta na nazarin matakin da su ɗauka a nan gaba. A halin yanzu dai wa'adin kwanaki 30 da suka rage wa 'yan Najeriya domin ɗaukaka ƙara na gab da cika. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu a wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen ta shafukan sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube, dukkan su a Unity TV. A madadin kwa da kwa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace mana labarai, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Salam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.